لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
إن الحمد لله نشكره ونستغفره ونستعينه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah godiya da yake da mu wannan rana ta Juma'a wadda take 10 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da 27 ga watan biyu miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara ta 2026. Kuma ga mu a masallacin Kokadi mai albarka, garin Misau, jihar Bauchi, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba yi dukkanin shekara da zaran Allah ya ba mu dama kuma ya mana izini. To gashi yau ma mun zo mun zauna kuma ya ba mu damar za mu ci gaba da wani tafsiri da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Fatan mu Allah ya sa abin da za mu faɗa mu iya aiki da shi, da wanda muka ji mu iya aiki da shi, kuma Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa da ladan abin da muka ji gaba ke ɗayan mu. Muna neman shirya ga Allah. Ga alarma nan kusa zai ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل، واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب، والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم، والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا. Allah subhanahu wa ta'ala yana warware wata matsala ne wadda ta faru da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya kallaci Baitul Muqaddas ya yi sallah wata 16 ko 17. Da daga baya Allah ya juyo da shi ya kallaci kuma ɗakin Allah. To wannan ya kawo cece kuce wanda in kana wannan lokacin za ka yi mamaki. Yahudawa na suka, suna cewa ga shi da mun fara samun kaman haɗin kai, ya kallaci alƙiblar mu, to yanzu ya kauce. Su kuma can kafiran Makka, su kuma dama da yake ɗakin Allah nasu ne a wancan lokaci, ko da ba ibada suke yi ba, sai riƙe shi riko na gargajiya, suke na cewa to gashi nan ai kun gani da ya kaure koma can, ya koma ya bi Yahuda, to amma kuma yanzu ya dawo mana. Su ma suna cece kuce. Wannan ya sa kuma wasu daga cikin musulmai wanda ake ce masu munafukai, su kuma su ma masu yawan gaske, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da mutanensu masu ɗumbin yawa, su ma suna ta surutu, suna cewa su ba su gane irin wannan addini ba. Yau a ce ku yi gabar, gobe a dawo ku ce ku yi yamma, gobe a ce ku yi arewa, jibi a ce ku yi kudu, mu wannan ba mu gane ba. Ai ba gaskiya ba ne. In dai addini daga Allah yake, ya zama to umarni guda ɗaya ne ma daga yanzu har zuwa tashin alkiyama. Suka yi ta cece ku ci. Abu ya yi rintsi sosai, ya kai inda ya kai bala'in surutu. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya, doguwar aya wadda suke kiranta Ummahatul Ahkam. Malamai tafsirin Qurtubi da sauran tafsirai sun ce sunanta ayar Ummahatul Ahkam. Wato in kana jin iyayen hukunce hukunce, to wannan aya ita ce dukkanin hukunce hukunce gaba ɗaya ta tara, domin cikin aya ɗin akwai manya-manyan abubuwa guda 16 wanda dukkanin addinin Musulunci ya kasa kenan. Kowanne ka gani wani abu sai dai zama to reshe ga wannan, sai dai zama to reshe. Misali zan ma da reshe din, kamar a ce sallah, an ce sallah, to sallah farilla da lafiloli da ake yi bayan azahar, gabanin azahar, bayan abin nan, ga sunan da kuma sauran lafiloli, har qiyamul laili, har sallar tarawihu, har sallar tahajjudi, har wannan ne sallah, duk kun ga wannan duration sallah ne. To wannan abubuwa guda 16 gaba ɗaya sun dunkule addini. Shi yasa aka ambaci ayar da Ummul Ahkami ko Ummahatul Ahkam. Tana daga cikin Ummahatul Ahkam, iyayen hukunce hukunce, don ba ita ɗaya bace, shi yasa suka kira ta Ummahatul Ahkam. In kuma ita ɗaya ce, sai mu ce ita ce Ummul Ahkami. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da cewa ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Yace ba shine ba Yi wa Allah biyayya, ku fuskanci gabar ku yi sallah, ko ku fuskanci yamma ku yi sallah, ko ku fuskanci kudu ku yi sallah, ko ku fuskanci arewa ku yi sallah, yace ba shine ba. A'a, yi wa Allah biyayya shine albirru, shine birru. Da'atullahi azza wa jalla wa imtisalu awamirihi wa tawajjuh haythu ma wajja wa ittiba'u ma shara. Wannan shine ake cewa haza huwal birru wat taqwa wal imanul kamil. Saboda haka ai bin umarnin Allah shine, ba wai an fuskantar da kai can ko an fuskantar da kai shine ba. A'a, bin umarnin Allah. Allah ya ce in cewa ku kallaci sama ku yi sallah, ku kallata ku yi sama ku yi sallah. Shi yasa Abi Kuhafa, sai na Abubakar, ake kiransa As-Siddiq. Mubalaga ce As-Siddiq, wato wanda yake mai yawan gaskiya a kowane lokaci. Ba a cewa mutum saddiqu sai wanda yake da yawan gaskiya a kowane lokaci, magaskaci mai gaskatawa. Abubakar Siddiq da Annabi ya kira shi As-Siddiq, kuma wannan suna nasa ne har yanzu, mai yawan gaskiya, mai tabbata akan gaskiya. Lokacin addinin Musulunci na bako a Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka. Kwatsam sai aka waye gari manzon Allah ya fito fili ya ga mutane cewar jiya da daddare ina ɗakin Ummu Hani, mala'ika ya zo da wani alfadari ko mai kama da alfadari, wata buraka, ya ɗauke ni mun tafi Baitul Muqaddas. Mun je Baitul Muqaddasi, na yi sallah, na yi limanci, na limanci annaba, na gansu kururu, su Annabi Musa, su Annabi waye, duk na gansu. Allah ya fito min da su a fili, na jagorance su. Daga nan bayan mun yi sallah, an sa mun kuranga, na taka, na tafi har sai da je sama ta fari, an buɗa na shiga. Na je sama ta biyu, an buɗa, na ga annabi wane. An buɗe sama ta biyu, na je na gamu da annabi wane a gurin. An buɗe to har sai da je sama ta bakwai. Na wuce sama ta bakwai, na je Sidratul Muntaha, magariyar matuƙa, magariyar ƙarshen zuwan kowanne mala'ika, ba wanda ya wuce ta. An min izini, ni na taka mala'ika Jibril na bashi na je, kamar yadda wancan malamin ta wadasa bina alaihi musharrafatul musta. Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai da je taka shimfiɗar da ba a taɓa taka ta ba. Ya je ya yi ma Allah jinjina. Manzo Allah yana ga kafiran Makka gaba ɗaya, duk gari ya ɗauki ɗumi. Aka ce to ai kun ji, dama Abubakar shine mai tsiri, kullum ya ce wa ya yarda, kullum ya ce ya yarda. To yanzu gashi bai ji wannan labari ba cewar Annabi wai a dare har ya je can Sidratul Muntaha, samman nan guda bakwai. An ce kuma tsakanin sama da sama tafiyar shekara 500, kaurin sama shekara 500, wacce ma 500, duka gaba ɗaya a lokaci ɗaya ya je dawo. Ai kun ga irinta, kun ga irin waɗannan maganganu, in ba mai imani babu wanda zai yarda, sai mai imani wanda ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗanda suke Musa abin nan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sun bi isnadi ba, ilmin su bai kai su bi isnadi ba, sai dai kawai ce ai hadisin bai dace da hankali ba, ba su da hankali ne. Ba ka gwada shari'a da hankalinka. In dai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to magana hankali ta kare, yadda kawai ka imani ka bi. Wannan shine biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai na Abubakar, kafiran Maka sai suka kiraye shi, suka ce to ai ka ji mutumin naka yanzu kan ai ka bar bin sa. Kai ka taba jin a ce mutum da daddare ya tashi har ya je Baitul Muqaddas? Wata guda ake ana tafiya kamar a je Baitul Muqaddas, tafiyar wata guda ya je a kiftin ido, ya hau sama, ya sake hawa sama, ya wuce sama ta bakwai, ya je dan magarin matuƙa, ya je kaza, ya je kaza, duk ka yarda? Sai na Bakar ya ce to ni abin da ya fi wannan ma na yarda da shi, balle wannan. Ya ce wannan abin yarda ne, na yarda. Abin da ya fi haka ma in dai ya faɗa ya ce ya yi, to na yarda. Kun ga Siddiƙu kenan. Suka ce su ba su yarda ba. Suka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a iya kure waya ga masu yadda ya ji. Ya ce musu ina son ku dakata, ku dakata, ku dakata. Ya ce akwai rana kaza, akwai wata tawagar ku da kuka tura su kasuwanci can ƙasar Sham, sun tafi sun je sun sayo kaya, suna dawowa yanzu. In suka zo za su iso rana kaza ko bayan sati ɗaya za su dawo. In suka dawo ku tambaye su, maganan nan da nake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne da nace muku na Hausa na tafi? Suka ce to bari za a gani. Yace kuma za su zo cikin garin nan da hantsi.
Amma abin da ya sa manzon Allah ya gaya musu haka, saboda ya sani cewa ya kuke magana ne a nan farara. Ya riga ya sani cewa a wancan zamani da gari kaza zuwa gari kaza ana da zango kaza, da gari kaza zuwa kaza ana da zango. Duk mutane wasu san irin wannan. Tun manzon Allah ya ga musu ya san zango kaza ne zai kai kamar zango 7 ko kwana 7 kamar su iso ce, to in sun dawo ku tambaye su in ƙarya ne in gaskiya ne. Shikenan ya ce musu kuma na san da hantsi za su shigo. Can ranar da ta zo da hantsi sai ga wannan ayarin mutanen Makka, kuma kafurai ne, mushrikai ne, suka iso. Da suka iso suka je gidajensu, maza aka kira su aka tara su, aka ce musu to kun ji abinda wannan mutum mai da'awar manzanci ya ce, ya ce wai ya je sama ta ɗaya, ya je sama ta biyu, ya je sama ta kaza, ya je sama ta kaza, amma ya ce wai mu tambaye ku, cewa wai mu tambaye ku abin da ya faɗa, wai mu tambaye ku mu ji. Sai mutanen gaba ɗaya suka ce eh to lallai kam mu yanzu mun yadda, gaskiya mu mun yadda, domin rana kaza da daddare, tsakar dare, tsakiyar dare, raƙuminmu ya ɓata, muna ta neman raƙumin a can gari kaza, a jeji kaza, cikin jeji kaza, ba inda ba mu shiga ba muna neman sa, amma can lele ko sama'u sai muka ji ana kiran mu ana cewa kai, raƙumin nan da kuke nema fa yana yayi gashi can yayi guri kaza. Kuma duk gaba da mun tabbatar da cewa muryar annabi ce, muryar Muhammadu ce. Kowan mu ba wanda yayi musu, ya san muryar Muhammadu ce. Tun a wannan lokacin muna ta mamaki me ya kai Muhammadu sama. Amma kun ga tare da irin wannan hujjoji mutanen Makka ba su yadda ba. Saboda haka imani da Allah da manzon Allah, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, wajibi ne. Duk abin da ya faɗa, ko kwakwalwarka ta yadda ko kwakwalwarka ba ta yadda ba, ko kwakwalwarka ta munce ko tana gani kana ganin menene, a'a, imani da duk abin da ya faɗa tilas ne. Karka ce a wai abin nan hankali ba zai ɗauka ba, hankali ba zai ɗauka ba. Wasu shekaru da yawa bana mantawa, sai muka tafi Nijar, mun je Nijar, ban na taɓa faɗin wannan magana, ban san dai me ya kawo haka ba. Da muka je Nijar sai muka tadda wani malami ahli sunna yana tara mutane da la'asar yana karantar da su. Mu ko baki ne a wannan gidan da yake karantawa, amma shi malamin zuwa yake daga wata unguwa. La'asar aka taru aka yi karatu, gobe ma aka taru, mutane sun taru, malami ya zo aka yi karatu. A rana ta uku mu ko mun zo baki ne, dama ba za mu ci kwana 4 ko 5 a gurin ba. A rana ta biyar an taru gurin karatu, sai suka da daɗewa ne fa wannan magana nake gaya muku, sama da shekara 20, ba ma 20 ba, kusan shekara 30 ne. Shikenan wannan malamin baya da lafiya bai zo ba, amma sai turo wani mutum ya ce wai baƙin nan da suka zo ɗaya daga cikinsu ya karantar da ku. Ni dai ban sani ba, lokacin da yake zuwa ba tambaya muke marwa ba, kuma muna tsoma baki a cikin karatun ba, amma cewa ɗaya daga cikin mu ya karantar da su. Duk mutane masu yawan gaske kawai suka faɗa haka, malam ya ce wani ya karantar. To shi kenan, ni kuma wanda muka zo da su sun san ni ne, sai suka ce malam a karantar, sai na ce to a ci gaba da karatu. Mun zo muna fassara abin nan, mun zo mun shiga, ina ga suratu Yunus ne in ba na manta ba. Muna fassara muka zo wajen inda Allah yake magana akan, sai ne musu bayani a wani lokacin. Abin da nace musu wanda suke hawa abin nan tauraron dan adam da sama ana tafiya sama filin samaniya, na yi ta musu bayani, na yi ta bayani, suka ce kai malam ba zai yi ba, dan adam ba zai yi wannan magana kai ba gaskiya ba ce. Suka nuna dai inkarin su a nan. Bayan na karanta da suka nuna cewa a wai dan adam ba zai iya ba, wai duniyar wata ina ne ina ne, ai ba zai yi ba. Shikenan na karantar da su da amma sun amince da karatu, amma dai su dai a ce mutum wai zai duniyar wata da tura suke faɗa menene kaza kaza ko a harba tauraron a lokacin kansu bai waye ba, da yake ƙauye ne. Malami da ya zo ki gaya musu ya ce musu a gaskiya ne, komai sai da ya gaya musu fili fili. To saboda haka na yadda a lokacin kwakwalwarsu ba za ta iya ɗauka ba a ce mutum zai harba wani abu ya je duniyar sama ko tauraron ɗan adam ya harba a yi kaza. Duk lokacin irin wannan ci gaban babu shi ko ɗaya babu. Wannan wayar a wancan lokacin ko labarin ta sai dai masu arziki ko sarakuna ko shugabanni suna girma lokacin mata Surayya ɗin nan. Ita kaɗai ce, ita ma sai ka shekara 2 ba ganta ba. To kun ga don haka in dai abin da ya shafi addini ne ba amfani da ƙwaƙwalwa. In dai an ce Allah ya ce ta ne na yarda, in an ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ne na yarda, shikenan magana ta kare. To shine Allah subhanahu ta'ala yake cewa walakin albir, kuma amma albirra zal birri ma abocin biyayya, Domin albir, wannan kalma ta birru ita ce duk abin da Allah yake so shine ake ce masa albir. To albirru man amana billahi, wanda ya amince da Allah subhanahu wa ta'ala. Imani da Allah da nan mun yi bayani menene imani da Allah. Sannan bayan imani da Allah, abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wal yawmil akhir, kai imani da ranar lahira. Imani da ranar lahira ya fara tun daga mutuwa. In an mutu, azabar kabari, kamar yadda wasu ke ganin hankali bai da babu azabar kabari, akwai. Ganin mala'iku, wayansu suna ganin a kabari babu, akwai. Azabar kabari akwai. Zamantowar kabari ya zamanto riyadun min riyadil janna, dausayi daga cikin dausayin aljanna, shi ma gaskiya ne. Duk wannan al'amarin bayan mutuwa ne. Sannan barzakhi, inda za a ɗauki ran mutum a je a kai shi cikin ayarin masu hali irin nasa, a je a kai shi gurin a nan zai rayu, shi ma gaskiya ne. Za a tashi, tashi ma gaskiya ne. Za a taru gaba ɗaya, za mun fito da cikin kaburbura, za a tara mu gaba ɗaya a can Sham, a nan duniya a Sham, can baitul abin nan Sham, wannan gurin da ake ta rigima a gurin nan, can za a je za a tara mu duka gaba ɗaya mu dukkan gaba ɗaya duniya can za su taru. Wannan shi ma gaskiya ne. Za a zo da mizani, sikeli, shi ma gaskiya ne. Za a zo da littattafa duka gaba ɗaya, kowa littafin aikin da yi, shi ma gaskiya ne. In an kammala, za a haura siraɗi, wayansu za su haura siraɗi kamar walƙiya sun wuce siraɗin, gaskiya ne. Wayansu kamar tsuntsaye shu su ma sun wuce, gaskiya ne. Wayansu kamar akan doki da gudu, su ma gaskiya ne. Wayansu akan siraɗi suna tafiya da sauri da gudu da sauri akan titi, suna ganin ko ina da haske da fitila a hannun kowa, shi ma gaskiya ne. Wayansu za su tafi da rarrafe, shi ma gaskiya ne. Wayansu da jan gindi sun an yayyage su, su ma gaskiya ne. Wayansu su ta fadawa a cikin wutar jahannama, shi ma gaskiya ne. Duk wannan abu ne na gaskiya, Annabi ya faɗa kuma gaskiya ne. Za a je tafkin Alkausara na manzon Allah, gaskiya ne. Akwai Ashabul Arafi, gaskiya ne. Akwai aljanna da kofofinta guda bakwai, gaskiya ne. Akwai abin nan, duk abin da su ne ake wal yawmil akhir kenan. Duk mun yadda, ko mu gani ko ba mu gani ba, tunda Allah ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mun yadda. Abu na uku, wal mala'ika, sannan mala'iku su ma mun yadda da cewa akwai mala'iku. Su mala'iku Allah ya halice su ne da annuri da haske, kamar yadda mu aka halice mu da taɓo, taɓo laka, da laka Allah subhanahu wa ta'ala ya halice mu, abin da ya halici babanmu na asali, sannan mu kuma asali abin da muka mu maniyi ne, sannan abin nan aljanu aka halice su da balbala wuta wuta, to sannan mala'iku su kuma nuran. Me yake faruwa ne?
Suna patrol saboda gauro.
Gauro?
Yau 10 ga wata.
Oho.
Suna patrol ne.
To, so mala'iku su ma gaskiya ne. Allah ya halicce su da haske da annuri. Kuma su mala'iku halittu ne waɗanda suke iya juyawa. Za ka iya ganin su kaza, za ka iya ganin su kaza. Manya ne, girman su ya fi ƙarfin ka gansu. Mala'ika Jibrilu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa bayyana manzon Allah kasaddal ufqa, ya rufe duk filin, duk inda an ido yake gani ya rufe duk, shi ne gaba da ya baza fuka fukinsa wajen fuka yadda fuka fiki. To Allah da shi ya sani girman mala'iku. Zai iya zamantowa mutum, kamar yadda mala'ika Jibril yake zamantowa mutum ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane su gan shi. Mala'iku gaskiya ne, shi ma ka yarda. Kar ka ce, "A to tunda ba mu gansu ba, ai wannan ba gaskiya ba ce." Yarda. Abu na uku kenan. Abu na huɗu, wal kitabi, imani da littafin da Allah ya saukar. In an ce kitabi ba a nasa alkutub, dukkanin littafan da Allah ya saukar da su daga sama domin amfanuwar mutane, domin a gyara mutane, don a nusantar da mutane, don a gaya mutane da za su yi rayuwa mai daɗi a cikin duniya, domin a gaya mutane irin tanadi da tattali da za su yi domin rayuwarsu ta lahira, duk akwai shi a cikin littafan da aka saukar. To imani da wannan littafin na ƙarshensa shine Alkur'ani, gashi a gabanmu, wanda a cikinsa Allah ya ce ban rage komai ba, ban rage komai ba a cikin Alkur'ani, komai akwai. Manci na biyar ya ce wannan biyu na annabawan Allah, yadda da su mutane ne, ‘yan Adamu ne. Dukkanin annabawa gaba ɗaya, babu wani annabi wanda yake ba ɗan Adamu ba, dukkan su ‘yan Adamu ne. Annabi Shitu, annabi Adam, ba Adam, annabi Nuhu nake nufi, annabi shi, annabi Nuhu da sauran annaba, dukkan su gaba ɗaya mutane ne irin mu, kuma haifar su aka yi kamar yadda aka haife mu. Amma Allah ya fifita su, babu wani wanda ya kai kamar su. Babu wani makhluki a doron ƙasa wanda yake ya kai kamar annabi. Babu kuma aikin da za ka yi a ce ka samu aiki irin na annabi, a ce ai duk mutumin da ya karanta kaza ya yi aiki, ko alkur'ani ka karance baka samu ladan da aka yi ba annabi ba. Mafificin annabawa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma mu ce mafificin dukkanin halittu gaba ɗaya, domin ana ce masa khairu khalqillahi, mafificin ko mafificin dukkanin halittun da Allah subhanahu wataala ya halitta, annabi shine gaba. To saboda haka imani da su, ko ka wanda baka gansu ba, da wanda su ga annabawan da wanda ba su gansu ba, muke da mun gansu ba, mu imani mu yadda. Kuma cikin annabawan nan masu yawan gaske Allah ya aike su, an aiko su, an aiko su, duk ma'aika ne. Ko da dai in an ce annabi, annabiyu rajulun balighun aqilun aw Allahu ilaihi bi shar' wa lam yu'mar bi tablighihi lin-nas, war rasulu rajulun balighun aqilun aw Allahu ilaihi bi shar'in wa umira bi tablighihi lin-nas, bima'ana wa amarahu Allah bi tablighihi lin-nas. Wani malami ya zo ya faɗi haka a cikin littafin tauhidi, amma malamai muhaqqiqai sun ce wannan magana ba gaskiya bace ba. Sun ce wannan irin wannan bambanci ba shi ba ne ba, kawai daraja ce, wannan darajar sa annabi ne, wannan kuma darajar sa ya samu daraja, ana ce masa mursali. Amma in ka ce kamar yadda shi suka faɗa a cikin littafin tauhidi din, su irin Jawharatu Tauhid wanda suka yi irin wannan bayanin, malamai da yawa su zo, akwai littafin menene wani sunan littafi da wannan ya buga shi, wanda ya nuna cewa wannan maganganu duka gaba da akwai saɓani a cikin, ba ma gaskiya ba ne ba da abu ne haka nan. Annabi Adam alaihi salatu wassalam shine farkon annabi a duniya, amma mafi yawan malamai jamhuri sun ce ba manzo ba ne shi, bai da daraja ta biyu, annabi ne, amma Allah ya aiko shi da shari'a kuma sannan ya ce ya ga mutane. Sun kafa hujja da cewar Allah yana cewa ba za mu yi azaba ba, wa ma kunna mu'azzibin.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce ba za mu yi wa kowa azaba ba sai mun aiko manzo gare sa ya gaya masa kaza mai kyau ne, kaza bai da kyau, yi kaza ka bar kaza. Sannan in mutum ya saba ya ƙi yin abin da muka umurce shi ko kuma ya aikata abin da muka hana shi, to a nan sai bai masa azaba. To amma ai gashi nan ɗan gidan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Abila, ya kashe ɗan uwansa Habila. To amma gashi kuma ya tabbata cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kisan kai tun daga lokacin da Kabila ya kashe Habila, tun daga wannan lokacin duk wanda ya sake kisan kai sai an ɗauki wani kamisho na azaba an zo an ɗora masa shi Kabila ɗin. Kuma Annabi Adam shine ya nuna musu yadda za su yi aure, sun yi, ma'ana an yi wannan kisan kayi ne akan aure, akan shi Kabila bai yadda ya auri yar uwar wannan ba sai dai yar uwarsa. Annabi Adam kuma ya ce a ba haka ba ne. To inda Annabi Adam ya gaya masa ya ce ga wacce aka aura, ga wacce aka ce, ai kaga kenan an umurce shi da ya gaya masa. Wannan maganganu ne masu yawa, ba su nake son faɗi ba. Imani da annabawa da manzanni gaba ɗaya wajibi ne akan kowa. Abu na ƙarshe, wa atal mala ala hubbihi, sannan mutum ya bayar da dukiyarsa akan yana son dukiyar. Wannan ala hubbihi haƙuri ɗin nan sun ɗora shi akan abubuwa guda uku, amma na bashi akan abu guda ɗaya. Ala hubbihi, akan shi yana son, domin duk wanda ya ɗau dukiya ya bato yana so. In ka ɗauko 5,000 ka miƙa wani, to kana son 5,000 ɗin nan. In saniya ka ɗauko ka ba wani, to saniya nan kana son ta dai ka daure ka ɗauka ka ba da ita. To Allah ya ce mutum ya bayar da dukiya akan yana son dukiyar, ko yana son Allah, ko kuma yana son wanda ya bayarwa. Wannan malamai sun tafi akan haka. To ana son mutum ya ɗauki dukiyarsa ya bayar, bayar da dukiya fi sabilillahi. Zakka na farko, mutum ya ba da zakka, abu shine na farko, bayar da zakka. In dai kana da dukiya, ka bayar da zakkar wannan dukiya a yadda shari'ar musulunci ta ce. Kuma zakka tana da hukunce-hukunce masu ɗumbin yawa, amma yawancin mutanen mai yanzu ba sa kulawa.
Ba sa kulawa, ba sa kulawa. Akwai wanda ya kamata ya zakka sau uku a shekara, sau uku a shekara. Akwai wanda ya kamata ya sau biyu, akwai wanda ya kamata ya ma fiye da haka. Zakka ce ta abin nan mudir, abin nan ko idara, abubuwan da kake idara ɗinsu kana kaiwa ana sowa ana sayarwa, kayan kasuwanci kana so kana sayarwa. To a watan Ramadana ka saba kana zakka, da ka saba kana zakka a watan Ramadana, shikenan sai bayan kaman babbar sallah kuma sai mahaifinka ko kaninka ko wani dai wanda zaka gaje shi sai ya mutu, sai ya bar maka dukiyar da ta kai kamar miliyan 40 ko miliyan 50. Kaga zakkar ka waccan ta baya zaka dinga yin ta a watan Ramadana, amma waccan na fa'ida ne, fa'ida ce ita, ba riba ba ce, fa'ida ce. Riba daban, fa'ida daban. To zakata sai da can ka gaji abun aka raba gado aka baka, daga nan kuɗin za a aje sai ya kai shekara, wannan lokacin ya dawo sai a masa zakka. Ta Ramadana daban, waccan daban. Malaman addini sun yi ta maganganu masu yawan gaske. Saboda haka wanda kuke da kuɗin zakka, ku yi ta yawan tambayoyi a wurin malamai. Alhamdulillah, Allah ya hore mana malamanmu da yawa a cikin ƙasar nan, da yawa wanda suka san yadda ake kaso kasan zakka, musamman wanda suka karanci littattafan addinin musulunci na fiqh. A nan arewacin Najeriya, littattafan da muke karanta na fiqh sun yi gwaninta malaman fiqh ɗin nan. Ai ba kuskure zaka ce wai an yi kuskure a cikin Askari, an yi kuskure a cikin Akarabu, an yi kuskure a cikin Muktasar, ba wannan aka ce ka yi ba. Babu wanda bai yin kuskure, balle ma wanda ya sa rubutu ya ce zai rubutu, balle wanda ya ce zai istinbadi, balle wanda ya ce zai rubutu. Dole a samu kuskure a wani gurin, sai a gyara. Amma in dai ba wa'annan littafin mutum ya karanta ba, to wallahi ina tabbatar maka fatawa za ta yi masa wahala, sai dai kawai ta ragabza ya faɗi abin da yake so. Maganar zakka misali, in ka zo Mukhtasar Khalil, in ka zo ka ga maganar zakka, sai gaban ka ya faɗi, sai ka kai kusan wata guda kana karatu akan maganar zakka. Zakka kadai, ba mu zo rabon gado ba, mu zo rabon kaza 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 ba. To saboda haka ana son mutum ya dinga bayar da dukiyarsa ta zakka. Ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata aya za mu karanta ta zuwa gaba, cewar bayan zakka a cikin dukiyoyin mutane akwai wani haƙƙi, akwai haƙƙi, akwai haƙƙi. Bayan zakka da ka bayar, in akwai mutane talakawa ka kula da su, don Allah ya ɗau dukiyar ya baka ba don kai kaɗai da iyalanka ba. Babu wanda Allah ya arzuta shi domin ya bashi dukiya don shi da iyalansa, Allah bai yi haka ba. Allah ba zai arzuta mutanen duniya gaba ɗaya ba, sai a yi ɓarna, sai a yi ɓarna. Abin da nake nufi da wannan, suka ce malamai suka ce da mutum da dabba sun samu saɓani. Ɗan adam shi in ya ƙoshi to ya fi bala'i, ya fi sharri. Ita kuma dabba in ta ƙoshi ta fi sassauci. Yanzu zaki da sauran masu farauta su har mage, in dai sun ci sun ƙoshi, sun ƙoshi dam, in suka kwanta abin farautar sai ya wuce, suna kala suna hararsa saboda sun ƙoshi. Amma fa in suka ji yunwa to 'ya'yan bala'i ne kuma. Mage in ta ji yunwa to an shiga uku, komai sai ta kama. Zaki in ya ji yunwa komai sai ya kama. Duk irin masu farautar na haka, tsuntsaye masu farautar duk haka suke. Amma in sun ƙoshi suna da sassauci. Amma ɗan adam in dai ya riga ya ƙoshi to bala'i ne. Shi in ya ji yunwa ne yake lokos, ba zai iya komai ba. Ko magana ake ba sai ya kawai shi yanzu ba zai iya magana ba. Ba kamar zaki ba, shi zaki in ya ji yunwa fita zai, kuma komai ya gamu da shi bala'i ne. Amma in ya ƙoshi kwanciya zai. To shi ɗan adam ba haka ba ne. To dalilin da yasa kenan Allah ya bawa masu arziki dukiya, arzuta su. Arziki a hannun Allah yake. Wajen aya guda 100 da ko uku ne na ji wani malami yana faɗa, wanda duk Allah ya yi magana akan cewa shi ne yake arzutawa. Allah bai taɓa jingina arziki ga wani mutum ba. Ya ce wane ne mai ce a inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin, haka yake cewa yarzuqu man yasha'u, ba haka yake malam? Duk Alqur'ani haka yake. Allah ne mai azuta, babu wani wanda ya sai azuta sai Allah. Shi ne yasa in mutane suka taso, ko da yara ko wane ne wane ne, kar ka tsaya kana cewa wani kare na wannan ko kare na wannan ko kai ma wannan walakanci. In Allah ya ga dama, wanda yake walakantacce sai ya zama ya fi ku arziki. Dole ku dawo ku bi shi, kowa ya bi. To saboda haka Allah na ba da arziki ga wayansu, amma dan su bayar, su taimaka ma waɗanda ba su da shi. A cikin dukiya akwai wani haƙƙi banda zakka, haka hadisi ne ingantacce. Sannan Batutuwa akan ciyarwa ba kaɗan ba ne. Yanzu a duk aikin da ka yi, in kai aiki na alkhairi guda ɗaya, to sai a linka 10, amma in ciyarwa ce za a yi linka ta guda 700, ladan ya zama to 700 ko sama da 700 gwargwadon niyyarka. To saboda haka shi yasa Allah ya ce har yanzu albir daga cikin birru wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin, ka bawa makusantan zumuntanka. To amma in sai kaga mutum ɗaya yanzu a cikin garin Misau, Allah ya masa arziki, amma duk ƴan uwansa, ƙaninsa, wansa, babbansa, kawunsa, innarsa, gwaggwansa, ƙanwarsa, yarsa, dukkan gansu a cikin talauci, su rasa inda su aka. Shi kuma ya je ya ajiye kuɗi sama da miliyan 40, sama da miliyan 100, ya yi sibinin su. Wallahi bala'i ka ajiye. Allah bai baka don kai kaɗai ba. Ka ba wa zawil qurba, makusantan zumunta, wal yatama, marayu. Marayu yanzu marayu sun yawa, amma za ka ga mutane masu arziki ba sa kula da su. Abinda yanzu misali kamar garin ne, ya kamata a ce akwai makaranta ta marayu kamar guda 10, duk ta marayu ce. Za ka ga mutum ya mutu ya bar 'ya'ya 20. Zamanin yanzu ba irin na da ba ne. In ka bar 'ya'ya 20, in da ne wanda zai auri matarka zai ɗauki guda bakwai. Ka ce ai da ya zo ya fara da mace ce ai ƴaƴa gance ana ɗau nauyin su bakwai, sai ya tafi har su girma su balaga ya aure da su, duk yana riƙe. Amma wallahi ko ɗaya ba za a iya ɗauka ba. Ko ya ɗauka sai ya zo yana zare ido, ni ban ce yarinya na ta zo gidan nan ba, ko yaron na ga yana min gani gani, dan Allah ka mai da shi gidan ƴan uwansa. Da ƴan uwa na ɗauka, to yanzu ba a ɗauka. Nauyin ya komo gaba ɗaya kan musulmai dukkansu, kan musulmai gaba ke ɗayansu. Al-yatama, marayu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa ana wa kafilil yatimin lahu aw li ghairihi ka hatayin. Ana wa kafilul yatim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni tare da wanda yake renon maraya, wanda yake kula da abincin maraya, wanda yake kula da karatun maraya, wanda yake kula da tarbiyyar maraya, annabi ya ce tsakanin ni da shi kamar haka, sai daga yatsu guda biyu. Ka je ka nemi fasarar me yake nufi. Annabi sannan sai ya ce wal masakin, wal masakin, wal masakin, miskinai. Al miskinu man askanathu maskana. In an ce maka miskini shine komin basirarsa, komin samatakarsa, komin yaruntaki, sai ka ga mutum ya zo ya yi sukun shiru, ko magana ba ya yi su saboda tsaba talauci. Shine miskini man askanathu maskana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah aw kal qa'im allazi la yafturu aw kas sa'im allazi la yafturu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ka. Kun ga wannan tahridi ne da tahyij, tahridun wa tahyijun. Kamar Allah na zuburar da mutane ne, kamar Allah na kwadaitar da mutane ne, cewa yana cewa as-sa'i alal armala, duk mutumin da ya kula da wata mace gwauruwa, miji ya mutu, ba ta da gata, ba ta da galihu, shi kuma ya tsaya ba ta abinci, a ba ta ruwa, a ba ta gurin zama, a ba ta tarbiyya wajen karantarwa. Sannan da miskini shi ma wanda zai kula da shi, ya ba shi abinci, ya ba shi gurin zama, a kula da shi, a ɗauke shi mutum ne. Annabi ya ce to kal mujahid fi ya ce ladan kamar mutum ne ya je jihadi fi sabilillah. Ya ce ladan su kamar mutumin da yake sallah ne baya fatara, ladan su kamar wanda yake azumi ne babu shan ruwa. Kun ga wannan kwaditarwa ce annabi, amma duka gaba ɗaya yanzu mun zubar. Kula da rashin lafiyarsu, kula da auren su, aure in akwai armala wacce take ko budurwa ce ko bazawara ce ko tsohuwa ce ba ta da aure, in tana da buƙata a samu wani a ce ga wata mutuniyar kirki a kula da ita, ba shi kenan ba. Amma yanzu mu duk ba haka muke ba, wai bisa fa duk arewacin Najeriya haka yake, mu musulmai haka muke. Wani abu da ya faru, magana ce ta gaskiya, na ga gurin na san wanda su wayansu daga ciki, ba duka ba. Mace ce, ladan ne a masallaci nan Karkasara, ladan ne a masallaci yake ladanci, kamar ya ce ladan a masallacin Kokadi, kullum ladan ne, yana da mata da 'ya'yanta, shikenan sai mutu. Da ladan ya mutu ya bar 'ya'ya maza da 'ya'ya mata wanda sun taso, sun taso 'ya'ya matan. Shikenan ana nan ana nan, wata rana sai kuma aka ga abin mutane iska masu motoci suna budiri a ƙofar gidan ladan.
Bayan shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 4, 'ya'yan mata sun girma, sun girma sosai da ya kamata. Ana ɗaukar su a mota ana fasikanci. To ran sai aka zauna a masallaci da liman da sabon ladan da sauran mutane mamu, yan menene ake ce musu, yan kwamitin masallaci, retired yan kwamitin masallaci. Shikenan sai aka zo aka zauna, aka ce wannan mata za ta bata unguwan nan, ba ta da mutunci, yar iska ce, yaran nan kaza kaza. Shikenan da liman da ya tawagar yan kwamitin ɗin masallaci da sabon ladan suka zo gidanta, aka kira ta, "Hajiya, mun zo ne don mu miki nasiha." Ta ce, "To, muna gode muku. Ya aka yi?" "Yaran ki ɗin nan kullum muna ganin da dare ana zuwa na ɗaukar su a mota. Yaran mu babu sa su koya, wannan ba ɗabi'a ce ta musulunci ba, kaza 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 kaza." Liman ya je jawo ayoyi da yan hadisai, ba a yi kaza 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 ba. Sai ta ce, "To shikenan, kun gama?" Eh, wannan ne ya ce, "To ni ma zan fara." Ta ce, "Ni ma zan fara, zan nemo wanda za su dinga ɗauka na suna tafiya da ni." "Me kike faɗa, hajiya?" Ta ce, "Liman, tsakaninka da Allah, tunda mai gidan ya mutu, ladanin masallacin, ka taɓa zuwa ƙofar gidan nan? Ka taɓa kawo wani abu ma yaran nan? Ka zo ka biya kuɗin makaranta yaran nan? Ka zo don a koya ma yaran nan ladabi?" Kowa da liman, kowa sai aka yi shiru, ba wanda ya taɓa zuwa. Sai na ga abu ya ɓaci, ake neman gyara. Yaushe zai gyaru? Yaushe zai gyaru? Abin da ya riga ya lalace, ai ko ba maganin gyara kuma. To saboda haka alyatama da masakin sai a kula da su. Ga annabi da abin da ya faɗa ce, as-sa'i 'ala al-armalati wal miskin kal mujahidi fi sabil. Gashi nan dai abin da muka faɗa. Sannan na gaba, wabni sabili, wabni sabil, bako dan hanya, shi ma bako wanda yake wucewa, sun sa a cikin zaifu, bako wanda ya zo gidanka shi ma duka a kula da su. In bako ya zo zai wuce, an ce ko akan doki ya zo wanda yake da sirdi na zinare ko sirdi mai kyawu, in dai ya ce ba ni da shi, to ku bashi, ku bashi. In ya ce guzuri ya yanke min, shi kenan a tattara mai kwaro mai taro mai sisi, shi kenan ɗauka a bashi. Allah ne ya ce ai mar haka, ba sai an tsaya bincike shi ba. Ko kuma wani ya zai kai na gan shi a wancan masallacin ma, ina ruwanka, ina ruwanka? Duk wanda ya ɗauka ya bashi da ya saboda Allah ne. In ya ga dama ya je masallaci 10. Shi ne ya zubar da ruwan idansa, shi ya zubar da mutuncinsa. Haka nan wasa'ilina, sannan mabarata, duk wanda ya zo ko a masallaci ko ƙofar gida, in ya zo ya ce ba ni, in ka ɗauki ka bashi. Allah yana son irin haka. Wannan aya ita ce ummul ahkam, kuma tana da cikin ummahatul ahkam har yanzu. Sa'il, mutum ya zo gidanka, allazi wahidun, ai min kaza kaza, ɗauki ka bashi in akwai. Wancan ma ya ba, ɗauki ka bashi. An ce Imamu Ahmad wata rana yana almajirai sun taru suna karantarwa, sai wani mutum ya zo ya masa rada. Da ya mar rada, shikenan sai ya tafi shi mutumin. Sai Imamu Ahmad ya ɓata rai, sai ya tashi da sauri sai shiga gida, bai fito ba sai da ya daɗe sai ya fito, ya dawo makaranta. Da ya zo zauna suka ce, "Akar makalla, mun ga wani ya zo ya ɓata maka rai, wace irin magana ya ga maka?" Ya ce, "Babu, zuwa ya tambaye ni ba ya da abin da zai ci, ni ma ko babu a gidana." Ya ce abin da ya dame ni kenan. Almajiran Imam Ahmad suka ce ba a taba zuwa gurinsa an tambaye shi ba ni wani abu bai bayar ba, komin karanta sai ya bayar. A nan ne muka faɗa Annabi Dawud alaihi salatu wasalam. Annabi Dawud ya ce ma Allah, "Ya Allah, an ce tafi na sikelinka da kyawawan ayyuka faɗinsa ya kai sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai girmansa. Ya Allah, ya zame mu cika wannan tafi?" Allah ya ce Adam, Dawud ya ce in mutum ya ciyar da ɓangaren dabino, tsagin dabino ko wani gutsire na dabino, in dai don ni yayi, wannan gutsiren dabino zai iya cika masa tafin mizanin gaba ɗaya. Kun ga duk wannan nuna ga mutane darajar ciyarwa ne, tana nan da yawa a cikin addinin musulunci, darajar ciyarwa. Saboda haka sa'ilin wa fir riqabi, haka ne wa fir riqab, wajen yanta wuya. Imamu na Maliki a nan ya faɗi wata magana, na taɓa jin ta ɗin shekar ina yaro, wani malami, ba zan faɗi sunansa ba saboda sai wasu ce kaza, ya faɗi wannan magana. Tun daga na fara jin wannan magana a cikin Jami'u Saghir, ya ce a mujalladin farko. To yau cikin littafai na ga magana a cikin littafai. Imamu na Maliki ya ce in kafurai sai suka kama wani musulmi guda ɗaya tak a gari kamar garin Misau, amma aka ce su ba da shi, suka ce ba za su bayar ba. Imamu na Malik ya ce wallahi haƙƙi ne a garin mutanen gaba ɗayansu, ko dukiyarsu za ta ƙare gaba ɗaya sai sun karɓo shi, ko dukiyar garin za ta ƙare sai sun karɓo shi, dole ne.
To amma yanzu yaya kake gani yanzu? Wannan lam sai dai a tarihi a zuwa faɗa a wuce. Kai za ka je gurin mai arzikin ka je ka ce an kama wani ko an yi kaza, kidnapping din wani, a zuwa taimaka a bani ko kallon ka ma zai yi, ko musulmi ne. Wannan kuma aya ita ce tana daga cikin iyayen ayoyi na hukunci a cikin Alkur'ani. Ayoyi ayar da in aka bi abin da ta karantar, abubuwan nan categories guda 16, in dai aka bi su aka aikata su, to za mu zauna lafiya, kuma zai tabbata cewa mu masu gaskiyar musulunci ne kamar yadda Allah ya faɗa. Sannan kuma sai za ka magana sallah, wa qama sala, sannan mutum ya sallah kamar yadda ya kamata. Akwai bambanci tsakanin kama da aqama. Ba za ka ce kama dinu ba, sai dai ka ce fulan aqama dina, Ibrahimu aqama dina. Ba za ka ce Ibrahimu qama din ba, a'a, abin da ya faɗi shi ake ce masa kama, amma aqama ba haka ba ne ba. Shi yasa malamin mu Sheikh Bailey ya ce in ya zo gurin kama sai ce na rawa, na rawa, tabbatarwa abin da yake faɗa, tabbatar da sallah kamar yadda take, daga tsarkinta, alolanta, da sallar yadda take, kaifiyarta, da kuma khushu'inta gaba ke ɗaya, duk a kama sallah ne. Sai ka yi haka sallar ta zama to karɓaɓɓiya. Sannan sai sallah bayan an aikata wa'annan abubuwan. Wa ata zakka, sannan mutum kuma ya ba da zakar dukiyarsa, zakar dukiya kamar wannan na yi magana a kayansa. Sannan abu na gaba, wal mufuna bi ahdihim idza ahad, masu cika alkawalin su tsakanin su da Allah in sun ɗauki alkawalin, masu cika alkawali tsakanin su da mutane idan sun yi alkawalin. Ya cika alkawali yake yanzu a cikin al'ummar mu? Ba ɗauke shi komai ba, babu ma alkawali, kawai ba alkawali. Ko mitin zai ce wannan majalisar malamai ce za ta yi mitin, sai aka ce ƙarfe 10, 11 za a taru, an yi alkawali za a tashi 12, 11 za a taru, awa 1 za a yi 12. To wani malamin sai 12 ya zo. Duk yanzu mun ɗauka sai a ce African time ne, Laraba ba sa yin haka, Tura ba sa yin haka, duk wayancan ba sa yin haka. Mun gani da ido yanzu misali a Saudi Arabia, cikin garin Makka da Madina, mun ga in za a yi walima, mai walima dama shi kenan sai a rubuta abin nan invitation card, sai a baka, sai a ce to ƙarfe 11 misali ne nake yi, sai a ce ƙarfe 11 za ka zo, 12 za a tashi. Wallahi kowa 11 nan ya zo, 12 na yi duk an baje. Sannan daga 12 kuma sai a ce 12 da minti 20, wayansu kuma za su ma su ci abinci, su kuma za su kai ƙarfe kaza, su ma za su zo daidai lokaci, kuma daidai lokaci na karewa sun tafi. Amma mu ba haka ba ne ba. To dai haka ake so mu yi. Sannan wasabirina fil ba'sa'i, masu yin haƙuri a lokacin talauci, in talauci da irin bala'i da muka shiga cikin sa ne yanzu, damuna ba ta kyau ba, albasa ga talauci, ƙarancin kuɗi, to mutum ya haƙuri ya ɗauka dama Allah da ya halice mu ya san haka zai faru. Shi ne ya san jiya, ya san yau, ya san gobe. Mu yi dogaro da shi, dogaro da Allah. In talauci ya same ka, a dogaro da Allah, kai dogaro da Allah shine tawakkali. Amma tawakkali shine aljawarihu ta'mal wal qulubu tatawakkal. Gaɓoɓinka na aiki, zuciyarka kuma ta dogara da wanda ya saka kai aikin. Shi ne ake cewa tawakkali. Ba wai ka zo ka zauna ka ce ai kai na dogara da Allah, ba dogaro da Allah kai ba. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wasabirina fil basa'i wad ra'i, wanda suke haƙuri a lokacin rashin lafiya, wa hinal ba'si, da kuma lokacin yaki suka yi haƙuri, irin bala'in da ake ciki na yanzu aka hakura, aka hakura, aka hakura, mutane su yi haƙuri hinal ba'si. Kamar yanzu misali Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, Kebbi can wancan, Niger da Maiduguri da sauransu, zaka zo ka ga gari ya kusan rabin garin Misau ko kwatan garin Misau ne. Mutane 10 zuwa da bindiga su kore su. Ai wannan duk ragwanci ne wallahi. Yanzu ku duba ku ga abin da malamin duniya suke ta faɗa. Mutanen Gaza ɗin nan, Gaza babu in bala'in da ba a yi mutanen Gaza ba, amma wallahi ba ko mutum ɗaya bai gudu ba. Sai dai a kashe, ko ba za su ƙyale ba. Ana yi suna yi, wanda kwanan sai kare ya tafi, sauran ba ai ce ana fafatawa. Gaza ba a gudu. Amma yau Isra'ila da an ce an kawo hari, missile ya sauka tsakiyar gari, an dinga gudu, amma wallahi Gaza ba sa gudu. Har yanzu suna nan a Gazan su, har yanzu suna nan a Gaza, Falastinu da sauranta da sauransu. To shine wasabirina fil basa ulaika allazina sadaqu. Allah ya ce to masu irin wannan halaye su da wanda suka gaskiya a da'awar musulunci. In ka koma gida, wannan aya ka ɗauke ta gaba ɗaya, ka dinga karanta abubuwan nan guda 10 da ka gani, kuma ka yi ƙoƙari wajen ɗabbaka aiwatar da su, implementing ɗinsu, maza ka je ka ɗabbaka su.
Sai ka zama to kai ne mai gaskiyar musulunci. Amma in ba haka ba, to akwai gibi a cikin musulunci. Allah ya ce wa ulaika humul Muttaqun.
muttaqun.
Ya ce su ne masu wiƙaya, masu tsarewa kawunansu tsakaninsu da wuta. Su ne masu jin tsoron Allah, su ne masu tsare dokokin Allah, wanda suka ɗabbaka wa'annan abubuwa wanda suke cikin wani anwa'ul birri ake kiransu, anwa'ul birri, wanda suka aikata su. Allah ya samu ya aikatawa.
Amin.
Lokaci ne ko mene?
Saura.
Ci gaba. Minti nawa?
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ƙara.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan aya wacce ta ƙunshi hukumce-hukumce, to kamar za a ce wani kanu labarai ne a cikinta domin tsare rayuwar ɗan adam. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, mu kaɗai kenan musulmi. In an ce amanu, to ba su imani daban, kamar yadda muka faɗa waɗannan kalmomi da imani da musulunci idan suka haɗu, idan suka haɗu suka ce wa iza jama'a, idan aka ce ga musulunci ga imani an ambace su a guri ɗaya, to kowace ma'anarta daban ne. Amma in daban-daban ne, to sannan wai za ta farraka ita ma abin da suka faɗa nan. A nan in an ce mumini, to shine musulmi. In wani guri aka ce musulmi ba ambaci mumini ba, shi ma shine. Amma in sun haɗu aka ce innal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, to daban-daban suke. To shine Allah ya kira mu ne ya ce kutiba alaikumul qisasu, an wajabta muku alqisas, ramuwa shine qisasu fil qatla, wanda suka kisan kai, mutanen suka taru suka kisan kai, jam'i ne. Al hurru bil hurri, in ɗa ya kashe ɗa a kashe ɗa, wal abdu bil abdi, bawa a kashe bawa, wal unsa bil unsa, haka nan mace in ta kashe mace a kashe ta. Wannan kamar sun ce wannan ya zo ne da bayan nan wata rigima, ita ma irin wacce na faɗa can baya, yanda suke da mushrikai a baya, ƙabilar da take da rinjaye, take da arziki, take da nasaba mai kyawu, tafi mafificiyar ƙabila wacce take da mawaƙi shahararre kwararre wacce ta ci gaba. To in aka kashe musu mutum ɗaya, ƙabilar ta kashe musu, ba za su yadda ba sai rama da mutum bakwai. Su ba su yadda ba, ba za ku kashe mana mutum a cikin ƙabila ba mu bari. Kamar yanzu misali gashi nan da irin wannan jahiliya din yanzu, kamar yanzu Turai, a nan Najeriya zuwa kashe wani ba Amerika guda ɗaya, wallahi ba za su yarda ba sai an yaki, sai sun kashe mutane da yawa. Ba za su yarda ba akan mutum ɗaya, gara sai sun kashe mana mutane. Saboda me? Saboda suna ganin mutum ɗaya yadda yake a cikin su, su mafifita ne, sun fi kowa, mu ne dabbobi. To da haka ake. Shine Allah ya ce bai yarda ba, ba shari'a musulunci ba ce, wanda ya kashe a kashe shi. Sun ce wannan aya in ta zo mujmala, to ga wadda ga bayani. Ci gaba bala. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
Allah ya ce mun wajabta wa Banu Isra'ila shar'u man qablana shar'un lana, shari'ar wanda suka gabace mu in dai ta zo a littafin mu shari'ar mu ce, in dai ba a cikin shari'ar tamu aka ce banda mu ba. Wannan duk ittifaqin malamai ne. To Allah ya ce mun wajabta a ga Banu Isra'ila fi anna nafsa bin nafs, in an kashe rai to a kashe rai. Kaga kenan a nan in ko mun daraja mutum in an kashe shi namiji ne, to in za a yi ramuwa to irin namijin za a kashe, namijin za a kashe. Shine Allah subhanahu wa ta'ala a nan a ƙarshe ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Yace kuna da rayuwa in dai za ku yi shari'a ta musulunci da kisasi da ramuwa. Duk wanda malam ya karanta, haƙori ka cire a cire ma, anfa bil anfi wal uzna bil uzni wal ayna bil aini wal wane ne wane ƙarshe wal juruha kisa, ko miki aka yi maka sai an rama. Amma ramuwar ba kai zaka rama ba, sai ku wakilta wani mutum a cikin ku ya zama to shine sarki, shine shugaba. Kamar yanzu yadda aka naɗa sarakuna su ne masu hukunci, aka naɗa alƙalai, ga poli, ga 'yan sanda, ga makamantansu masu doka a hannu wanda aka ce suke da doka, su ne za su yi ramuwar, ba kai za ka rama ba. Sai dai ka zo sun bincika su ga abin da aka yi maka, sannan sai su rama maka, sai hukuma ta rama, ba kai za ka rama ba. Wannan shi ne ita ce ka'ida addini. Saboda haka tun gabanin wannan addini bai zo ba, wata kalma da suke faɗanta suke cewa alqatlu auqa lil qatl, alqatlu anfa bil qatl, alqatlu abqa lil qatl. Wannan riwaya guda uku duk wanda yake karatu zai tada su. Riwaya ce wasu suka ce alqatlu anfa lil qatl. In dai za a yi kisan kai to ko za a daina kisan kai. In dai za a yi shari'a ta kisan kai to ko za a daina kisan kai. In kuma za a yi kisan kai, ma'ana kenan to zai zamanto wiqaya ne, shine auqa na wiqaya ne, kamar na wiqaya ne, zai iya tsare kisan kai. Kisan kai zai tsare kisan kai. In dai za a yi hukunci da kisan kai to kuma zai iya wiqaya, zai iya tsare yawan kisan kai. Sai kai tunani to fa na tabbata fa in dai na kashe wallahi sai an kashe, to ba za a kashe ba. Ba abin da fi shari'ar musulunci duk duniya kima babu shi. Duk wannan shari'a da ake a duniya ta son kai ƙarya ce, kuma ita kawo rigingimu. Amma inda shari'ar musulunci ake, wallahi ba mun ce za a daina kisan kai ba, amma zai karanci, zai yi karanci. To amma yanzu gashi abubuwa na gaya muku a cikin garin nan, watakila mutumin yana nan a nan gurin karatun da muke yi a cikin garin nan, wata rana wata rigima ta zo a ƙofar gidana, mutumin katon mutum, amma ina tamani ko da Kano zo ko daga ne, wata rigima ta zo, sai ya ce min malam yanzu abin da muke yi, ya ce ka gani, ce ka gani katon shi, to wallahi zan iya buge mutum in kashe shi, kuma ba abin da za a yi. Na ce me yasa? Ya ce tuntuni na je na certificate na sakatare. Na ce Allah ya ce, ai ba ni dai malam, wallahi mu duk yanzu ya niyya ne, duk mun daɗe da yin muna da certificate. Da ka kashe mutum an tafi lauya, an daula, sai a je ce ai mahaukaci ne. Sai a zo da certificate wajen shekara 10 gashi an daga, sai ai wani shekara 10 bai da hankali. Kaga dole alƙali kuma da yake shari'ar da ake ba ta musulunci ba ta gaskiya ba ce, shikenan sai a ce shikenan mahaukaci ne, an sallame shi. Na taɓa gani wani yaro, na san lokacin da aka haife shi a Kano, a nan ga unguwar Dakata, ubansa almajiri na ne. Wata rana yaron sai ya zo ana biki, ya zo ya kashe kanwarsa a gurin bikin, a taron biki. An gaya mana, amma an je an yi yaro sai aka ce an fito da shi. Dan ruwan tambaya sai aka ce aiki ne, aka je aka masa takardar cewar shi mahaukaci ne, kuma da aka je ba shi da hauka ko misƙalin zarracin. To yanzu abin da ake, don Allah irin wannan zamani da muka shigo cikinsa, to gashi addinin musulunci kuma abin da ya faɗa, ya faɗi haka ne, ya ce kuma sannan faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka yi masa afuwa daga ɗan uwansa, aka yafe masa wani abu, fatiba'u bil ma'ruf, abin shi da ma'rufi alheri, wa adawun ilahi bi isani, kuma a miƙa abin da za a miƙa masa da isani. Zalika takhfifun min rabbikum, wannan sassauci ne daga ubangijinku da rahama. Amma fa man ita da ba da zalika, duk wanda ya ta'addanci bayan ya karɓi diyya ko kuma ya afuwa ya je ta'addanci, falahu azabun alim. Allah ya ce to sai dai mar azaba. Nan malamai sun faɗa abubuwa guda biyu. Aka kashe maka ɗan uwanka da gangan, Qatlul amdi. To sai ka ce ka mun yi afuwa, mun yadda a biya mu diyya. Wasu malaman tafsiri sun tafi akan haka. Waye suka ce eh, ko dai a baka diyya ko kuma ku ce mun yafe gaba ɗaya. To wannan duk abu biyu sun yi. In an ma kisan kai, ko a baka diyya inda gangan na kashe ma, ko kuwa ka ce ka yafe, shikenan babu diyya din, sai a sallame shi ya tafi, a ce gobe kar a sake. In kun yi taradiya, wannan mai tafsirin Kurtubi a can yayi wannan maganganu, da kuma kun san mai Kurtubi yadda yake akan wannan aya, sai dai mas'ala wajen guda 40. A ƙarƙashin wannan mas'ala, uba in ya kashe ɗansa da makami mai kaifi, kamar ya kwantar da shi ya yanka, ko ya harbe shi da bindiga, to in an zo kotun shari'a musulunci, uban ma a kashe shi. Amma uba in ya kashe ɗansa ta wata hanya ta ladabtarwa, ko ya dake shi da sanda, ko da bulala, ko da wani abu, ko ya kai masa jifa da gatari ko makamantansu, sai ya zama tsautsai ɗan ya mutu, nan kuma an ce ba za a kashe uban ba, amma za a yi masa diyya mugallaza, ya biya diyya mai ƙarfi mai ƙwari. Sun faɗi yawanta a can cikin littafin addinin musulunci. Ɗa in ya kashe ubansa, kamar ya kashe wani mutum ne, kawai a kashe shi. Ɗa in ya kashe ubansa, shi ma ya kashe shi. Mace in ta kashe mijinta, a kashe ta. Mijin ya kashe matarsa, a kashe. To da duk wannan abubuwa da sun yi sauƙi, da duk an yi duk abubuwa sun yi sauƙi. Amma yanzu haka mace da ta ga abin nan sako-sako, ko ta ga tana da wasu dangi, kai dai abin yanzu ya riga ya lalace, ya riga ya lalace. Abubuwa dai ga yadda suke. Ko da yanzu misali gashi kuma da muka zo yanzu muna da lauyoyi da yawa. Lauyoyi ga su nan barkatai sun yawa. Wallahi duk sai Allah ya tsaye da ku ranar gobe alkiyama. Addinin musulunci ya yadda, Imam Ghazali a cikin littafinsa Ihya'us Sunna ya yi maganar lauya, ya ce lauya zai iya zuwa je karatu, ya zo ya dinga cin halal da karatunsa dai, sakamakon karatunsa yake ci, ba laifi. Sannan littafin addinin musulunci su Tufa da sauransu, kai ba ma Tufa kaɗai, duk sauran littafin addinin musulunci su magana akan lauya gaskiya ne, ma'ana shine zamto wakili, ka wakiltar da mutum akan shari'a ko akan wani abu, gaskiya ne. To amma lauya ka tabbatar da mutum baya da gaskiya, ka je ka ce wa bai aikata laifi ba, to zaka je ka gaya wa Allah kuwa. Gobe ka gaya ma Allah, ya sani, ka sani, ya sani, ka sani, shi ya kashe, shi ya yi kaza kaza, amma da ka zo kotu shi kenan sai ka ce ai Musa bai aikata laifi ba. Kai ta ja sai ka kare shi akan ƙarya. Turawa ba su yarda da wannan ba yawancinsu. Lauyoyi na Turawa yawancinsu, kamar yadda labari ya zo mana, ba gani muka ba, labari ya zo mana, su ba in dai ka zo ka gaya musu magana sai ga lalle akwai alaman gaskiya, su je su yi ƙoƙarin kare ka, sai ga ba su samun faɗuwa sosai. To amma yanzu ka ga ba haka ba ne. Ko kuma an kashe mutum, sannan an zo kotu, sannan shi kuma alƙalin an biyo shi da wani abu baya, wani mata'i baya, ya karɓa, shi ma ya danne, ya yi rufa-rufa. Kai ma za ka zo ka tsaya a gaban Allah. In dai wannan duniya ce, wallahi duk tafiya za mu yi. Yan shekaru kaɗan da ba mu ba ne a garin Misau ɗin nan. Yanzu ga mu nan barjak, da an samu shekaru, wallahi ko mutum ɗaya babu, duk mun tafi. In mun je lahira ko gida ne na dawwama, mun tashi, in mun je lahira gaba ɗaya za mu haɗu. Gida ne na tinke, gida ne na fallasa, yawma tubla sara'ir, wa ma lahu min quwwatin wala nasir. Baka da ƙarfi, baka da lauya, babu mai taimako, babu kowa, sai dai abin da kai. In ka yi gaskiya shikenan, in ba ka yi gaskiya ba kuma za ka ɗanɗana kuɗarka. Saboda kowa ya zama to ya yi gaskiya. An ce lokaci ya yi, sai mu tsaya a nan, sai gobe sai mu ɗora in Allah ya yarda.